Sababin. To shi shari'a ta ce da a ce an ɓata maka sallah, to sai aka ladabtar da kai. Me ladabtar da kai? Ka ƙara wasu sujada guda biyu don ka gyara kuskuren da kai, kar gaba ka ƙara yi. Mutum ya bar yin sallah gaba ɗaya. Akwai sahawu da malamai suke cewa mutum ya rabkana ma sallar wannan fa sujada sahu da muke magana, sujada da kana cikin sallar ka rabkana kai laifi zaka gyara. To akwai waɗanda barin sallar ma suke gaba ɗaya, su yi rabkanuwar ta, su daina yin ta ma, su manta ta. Shine Allah ya ce fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna. Wailun ɗin nan wani kwari ne a jahannama na azaba da Allah ya tanadar wa mutane, zai musu azaba. Masu sallah, amma suwa? Su ne waɗanda suke rafkana a sallarsu, su bari yin sallah gaba ɗaya. Ba wai ana nufin wanda in yayi sallah yake sujada rafkanuwa ba, ba haka ake nufi ba. Haka ne ai kaga annabi ma yayi rafkanuwa a cikin sallah. A'a, an salatihim sahuna, as-sahwu an salati ake nufi. Ina fata ana fahimta. To me as-sahwu an sala? Malamai suka ce tadyi'uha, tozarta sallah shi ma ya shiga. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ay alladhina hum yudayyi'una salatahum, masu wulaƙanta sallah, masu yin ta ba daidai ba, masu ta'khiru salati an waqtiha, lokacin sallah yayi a ƙiyayi ta, su ma sun shiga. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kaga masu sallah ne, amma sun ɗauki wasa da sallar, ba sa yin ta akan lokaci, ko kuma suna tozarta ta, yar yan kaf kaf, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, rabbana wa lakal, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ya tashi ya tafi. Alladhina hum an salatihim sahun ne. Wallahi kar ka yadda kai wannan ko da wasa. Kuma ita sallah da farilla da nafila duk tana da alfarma a wajen Allah. In wani ne sai ga yan sallar farilla ne ya tsaya yayi ta a nitse, amma nafila ne yayi ta a tattozarci, kaf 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 yayi ya gama. Shi fa Allah ka sani, in ka yi sallah ba kare shi da komai ba, in kuma baka yi sallar nan ba baka rage shi da komai ba. Har ka ɗauka an kai wai ka bashi wani abu ne, kanka kake yi wa. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Da haka maganar yin sallah da gaggawa a ɗimauce duk bata taso ba, ba sifar mumini ba ne. Kurin ka yi ta cikin nutsuwa. Ya Allah, ga lokacin da na baka, ya Allah, wannan nafilan zan yi. Ka sani ko ita ce nafilar ka ta ƙarshe. Waɗannan nafilfilin fa su ne abokanan hiranka a kabari. Wallahi, wallahi ina gaya muku, wannan nafilan da kake rena bayan isha'i, bayan magariba, bayan la'asar, ai bayan asuba, bayan kaza, wallahi su ne abokanan hira. Wannan karatun ƙur'anin da kake buɗewa kana ɗan taɓawa kaɗan kaɗan, waya ka ta ɗauki hankalin ka daina, su ne abokanan hiran. Haka annabi ya gaya mana, idan mutum aka binne shi a kabari, alaihi salatu wassalam, zai ga an kawo masa abokanan hira, ya ce, ah, Allah mai iko, ya ce su waye waɗannan masu kyakkyawan fuska, abokanan hira masu daɗi, wata irin halitta. A hadisin ba a faɗi wani halitta ba ne, amma dai abin da za ka gani mai faranta maka rai ne. Sai su ce da su ayya, sai wani ya ce, ni fa ni ne nafilarka da kake bayan asuba, bayan la'asar, ai bayan magariba. Wani kuma ya ce, a ka manta azumin da kake Litinin da Alhamis? Ai ni ne. Allah ya ce in zo in taya ka hira daga nan har a tashi kiyama. Wani kuma ya ce, ni ne fa sadakarka, yau kai hira da sadakarka, yau gobe kai hira da nafilfilinka, jibi kai hira da malam, duk aikin alherin da ka yi